Wani matashi haka kawai ya banka wuta a masallaci ya kashe mutane uku a Kano. Lallai wannan shine addu'ar da ake cewa mugun ji mugun gani, Allah ya kare mu. Wani matashi a jihar Kano ba gaira ba dalili ya banka wuta a wani masallaci a daidai lokacin da ake tsaka da yin sallar asuba a masallacin, wanda a halin yanzu dai an tabbatar da mutuwar mutane uku da abin ya ritsa da su. Tabbas wannan labari akwai rikitarwa da firgitarwa da kuma tashin hankali. Wannan mummunan al'amari dai ya faru ne a ƙauyen Larabar Abasawa da ke ƙaramar hukumar Gezawa a cikin jihar Kano, inda matashin haka kawai ya saka fetur ya tattala a masallacin ya kuma kawo wuta ya kunna, inda masallacin ya kama da wuta mai ƙarfin gaske. Kuma kafin ya banka wutar, sai da ya fara janyo ƙofofin masallacin a hankali ya kulle su, sannan ya samu ya tattala fetur ɗin ta cikin ƙofofin, sannan ya cinna wuta. Daga nan bai wata wata ba ya ranta a nakare, wato ya gudu. Shi dai wannan fusataccen matashi ya je wannan masallaci ne a lokacin da ake tsaka da yin sallar asuba, wato ya san a lokacin babu jama'a akan titi, sai ya amfani da damar wajen aikata wannan ɗanyen aikin. Wataƙila da a ce ya je a lokacin sallar azahar ko la'asar ko magariba ko ma isha, zai wahala hakan ya yiwu, saboda a lokacin ƙafafun mutane ba su ɗauke ba, wato a lokacin akwai zirga-zirgar mutane, don haka sai da ya bari a lokacin sallar asuba sannan ya je ya banka wutar. A lokacin da jama'ar yankin suka ga wuta ta tashi a masallacin, sai aka fito da gudu domin kawo taimako a masallacin. Amma kafin wannan taimako ya riski masallatan, tuni har mutane sama da 30 sun ƙone a cikin wutar da matashin ya kunna, a yanzu kuma mutane uku daga ciki tuni suka mutu. Wani dattijo mai suna Musa Muhammad mazauni wannan unguwa ya yi ƙarin haske akan wannan ibtila'i da ya faru da su, ga kuma abin da ya ce.
To baba, me sunanka?
Musa Muhammad.
Nan a wane gari muke?
Gadan. Gadan, a Gadan nake.
To me ya faru a wannan unguwa taku ne?
Abin da ya faru, wani mutum ne dai izo a masallaci, ni na makara. To ina ƙoƙarin tahowa sai na ji ana cewa ihu wuta a masallaci, kuma masallacin zan zo. Na taho sai na gamu da yaro wuta tana ci a jikinsa da rigarsa, ina gudu. Na zo na tarar masallaci gabaki ɗaya ya ruge da wuta, duk mutane sun salibe. Na ga wani mutum ɗaya daga ciki ma ina ta fama a cikin kafet, na higa ciki, na kamo shi na jawo, wuta tana ƙona ni dai ina ja. Na da riga ta na zo da kyar aka samu aka yanke, aka fidda shi, shine aka ɗebi jama'a wajen mutum 30 duk suna asibitin Murtala yanzu.
Yanzu kimanin mutum 30 ne suka ƙone?
Suna nan sun ƙone duk, mutum ya je asibitin Murtala ya kallo irin aikin. Duk mutanen unguwar nan ba babba ni yanzu, ni kaɗai na rage.
To misalin ƙarfe nawa wannan al'amari ya faru?
Kaman 5:15 ne haka.
To yanzu ya kuka ji wayi gari da wannan alhini a wannan gari?
Wannan sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Muna fata Allah ya sa gwamnati ta sa mana hannu akan wannan abu da taimaka mana. Allah ya sa gwamnati ta taimaka jami'anta su kallon irin abubuwan da ya faru a kanmu a asibitin Murtala.
Ana zargin cewa bom ne ya tashi a wannan.
Ba bom ba ne, ba wani magana bom. Ba bom, wani ne ya hirya wani abu nasa ya kunna wuta ya jefa ya danne ƙofar ya fita ya gudu.
A halin yanzu an iya gano wanda ya aikata wannan
Ba wanda ya gano, ya dai bincike da za a yi, mun san ma'aikata sun san yadda ake bincike kuma za su gano shi. Saboda haka mun miƙa wuya ga dai ma'aikata, duk abin da suka binciko za su gano gaskiyar al'amarin abin.
Yanzu me kiran ka ga su mahukunta a wannan gaba?
Eh, mahukunta abin da nake kira da su taimaka mana in Allah ya sa su ne suka san abin bincike, su suka san yadda ake bincike. Idan sun gama bincike za su gano wanda iya abu, kuma su suka san irin matakin da za su ɗauka da shi da irin hukuncin da za su yi masa. Amma an cuce mu iya cuta, wanda Allah ya zai haye zai haye, amma mutane suna asibiti ba wanda kuma Allah ya sa irinsu dai a yanzu.
Wato lokacin sallar asuba ne ma?
Eh, an yi raka'a ɗaya, an tada sallah, an yi raka'a ɗaya, izo mutane hankalin duk ya tafi sallah, izo ya jefa ya gudu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma ya kaga yanayin jikin mutane waɗanda wannan abu ya faru?
Kai Mutane in ka kalla, ka je asibitin Murtala kai kallo, ka ga abin da za ka gani, ba wanda yake da tufa a jikinsa nan da aka tafi da shi. Daga kurkura a ɗeba a kurkura a ɗiba a daidai sau haka aka ɗebi mutanen nan gaba ki ɗaya aka kai su asibitin Murtala. Duk wani mai neman wani labari je asibitin Murtala emergency yanzu ya kallo abin da yake mutanen suke ciki.
Allah rufa asiri.
To yanzu dai cikin ikon Allah, rundunar 'yan sandan jihar Kano ta samu ta yi ram da wannan matashi, wato ta kama shi.
Kuma kakakin rundunar 'yan sandan na Kano DSP Abdullahi Haruna Kiyawa ya tattauna da shi, inda matashin ba ɓoye-ɓoye ya tabbatar da cewa har yanzu bai yi nadama akan wannan abu da ya aikata ba. Bari kuma ku ji yadda ta kaya tsakanin Abdullahi Haruna Kiyawa da wannan matashi mai ɓaramɓarama.
Menene sunanka?
Shafi'u Abubakar.
Da ƙarfi mana.
Shafi'u Abubakar.
Shekarunka nawa?
Eh to gaskiya dai ban riƙe ba, amma sai dai kawai dai kawai wannan, amma ban riƙe shekaru.
A ina kake da zama?
A gadan.
A gadan?
Eh.
To kai me kai ka aikata wannan aika-aika? Gaskiya za ka gaya mun.
Wasu sa na gaya ma wallahi akan wannan dai maganar da suke mini.
Wane magana?
Irin wannan surutun da suke min na wanda idan ka sake ko ruwa za ka sha ba za ka iya sha ba, ko zama za ka yi ka sake ba za ka iya zama ba. Kuma na gaya musu a daina amma ba su yadda ba.
To amma kai ka taɓa kaiwa ƙara kotu?
A ban taɓa kaiwa kotu ba.
To wani abin da suke maka kai, to me kai ka ga yin wannan abu? Ka san cewa ba su kaɗai ba ne a wurin.
To ni dai na san su ne ummul aba'isin, saboda tun suna ɓoye min abin har ya fito ya bayyana.
To ko dai kana da matsala na ƙwaƙwalwa haka a ce, ko kana da ɗan aljanu haka?
Hakan mai bi za ta iya kasancewa.
Kana shaye-shaye?
A.
To ba mu labarin da asuba ɗin ya kai, a ina ka samu abin, ya kai, duk abubuwan da kai nake so na je. A taƙaice ina aiki.
Yawwa, jiya na je na siyo da daddare mai a gidan mai.
A wace irin jarka?
Ba jarka ba ne.
A menene?
A cikin mashin ne.
Ok, to ina jin ka.
Yawwa, shi ne da na siyo na zo shi ne na canja shi, na cire shi daga cikin nan. Na mai da shi cikin jarka.
A wace irin jarkar ka saka?
Wata jarka ce da ita ta fi galan, kuma ita bata kai babba 25 ba dai. Karama wata ɗan medium ne da haka.
Fetur ɗin na nawa ka siyo?
Na 7,000 ne.
To ya kai da shi, ba mu labari ya kai da shi, me ka ɗauka kuma ka je ka kunna ɗin, ina so in ji ne a taƙaice za ka gaya mu.
Eh, shi ne a cikin roba na zuba shi. Da na zuba shi a roba shi ne na zo bakin wurin da shi na zo na sa a shana a ciki na zuba.
Ya ka zuba ɗin, jefa galan ɗin kai, ya ka kunna, so in ke na ji.
Ba galan ba, a roba, a roba ba.
Eh to ya kai jefa ta kai cikin masallacin ko kuma ya kai, ko ina so
cire shi ne daga cikin ba jefa ta ba, watsawa ne.
Na'am.
Zubawa ne daga waje.
To ƙofar masallacin da taga ya kai da su?
Kofan a buɗe yake, taga kuma ai ba ta ɓangaren taga ba ne.
To kai me ya same ka?
Ofisa, abin da yake suke da na gaya musu ba su yarda ba shine kawai ya haddasa wannan ba.
Kai ɗin ka ƙone ko baka ƙone ba?
Ni ma na ƙone.
To kai akwai wani nadama da kake na wannan abin da ka aikata?
Ito gaskiya ofisa, a yanzu dai har yanzu ban yi ba tukunna.
Saboda nadama ba.
Dalili na gaya musu gashi gashi su daina, ba su daina ba. Wannan dalilin shi ne ya jawo har na ji na hawa kana iya aikata musu wannan abu. Amma ni ko ni a tunanina a baya ba zan taɓa tunanin zan iya aikata musu irin wannan abu.
Kana da aure?
A.
Ka taɓa aure?
A.
Kana da wacce zaka aura?
A yanzu dai babu.
Me sana'anka?
Keke napep.
Ilimin addini da na boko fa, me matakin ilimin karatun ka na addini?
Eh to ni na yi a makarantar Islamiyya ko a makarantar allo zan ce.
Karatun boko fa?
Na yi secondary school.
To kai yanzu wannan abu da ka aikata, akwai wata nadama da kake na wannan abin da ka je kai?
Gaskiya wata sa a yanzu dai babu.